Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon zama a wannan yammaci mai albarka, yammaci na biyu na karatun tafsiri, wanda insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya jiya. Wato mun fara karatu jiya a cikin Suratul Mumtahana, wanda mun ji wannan sura sura ce da take magana akan wato waɗanda ba musulmai ba, irin zaman da ya kamata a yi da su. Wato waɗanda ba musulmai ba sun kasu kashe uku a idanun musulunci. Na farko akwai wanda ake ce musu mushrikai, masu bautar gumaka. Wannan su ne surar take magana a kansu. Za mu zo mu ji bayaninsu daga baya. Su ne ake ce musu mushrikai, masu bautar gumaka, waɗanda ba su taɓa yin addini wanda ya sauko daga sama ba. Addinin su na gargajiya ne. Su ne suke ƙirƙira ma kansu addini, su samu wani abu suna bauta mishi, ko su sassaka gunki, ko su bauta ma aljannu, ko rafi, ko wani dodo, ko wata tsumburbura, ko giji-giji. Duk da irin waɗannan su ne ake ce musu mushrikai. Ba su taɓa yin imani da addinin da ya zo daga sama ba. Addinin su, su suke ƙirƙiransa da kansu. To irin waɗannan wato su ne kafurai waɗanda ake faɗa da su, ake ƙulla yaƙi da su, wato a sakamakon wato sun yi fito na fito da musulmai a garin Makka. Su mutanen Makka, kamar da kuka sani a tarihi, suna bauta ma gumaka ne. Akwai gumaka guda 360 waɗanda suke cikin garin Makka da kewaye, gunki 360. Akwai manya daga cikinsu, ana ce musu Lata da Uzza da Manata da Hubal. Waɗannan su ne manyan gumaka da ke cikin ɗakin Ka'aba da kewaye da kewayen garin Makka. Waɗannan su ake ce musu mushrikai, kuma su ne suke fito na fito da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukaki yana cewa waɗannan akwai faɗa a tsakaninku, saboda abin da suke ƙoƙari shine su yaƙe ku a cikin addini. Ba sa sha'awan addininku, ba sa ƙaunan addininku, suna ƙinku ne saboda kun musulunta, kuna addini ba sama wuye, addinin da aka saukar da shi daga sama. Su ko ba su imani da addinin da aka saukar da shi daga sama ba. Saboda haka suna kashe musulmai, suna koransu daga gidajensu. Sun kashe da yawa daga cikinsu, kamar yadda a jiya mun ji wasu daga cikinsu waɗanda suka karkashe, kuma sun yi fito na fito da su. Babu ruwansu da dangantaka, babu ruwansu da nasanka. An dai mutum yana addini wanda yake na sama, to babu komai a tsakaninsu sai fada. To irin waɗannan kafirai da ake ce musu mushrikai, ba a aurensu, ba a auren mace mushrika, ba a cin yankansu, ba a cin yankansu. Wayannan su ne kafirai kashi na farko waɗanda addinin musulunci ya bayani wato a kansu. Sannan kuma akwai wato kashi na biyu, waɗanda ba musulmai ba. Kashi na biyu su ne waɗanda suka yi imani wato da addinin da ya zo daga sama. Asalin addinin su ya zo daga sama ne, an aiko musu da annabawa, an saukan musu da littafi. Wannan su ne ake ce musu ahalul kitabi, su ne Yahudu Da Nasara. Kun ga Yahudawa an aiko musu da annabawa masu yawan gaske, ba taɓa samun wanda aka aiko musu da annabawa irin wato Yahudu ba. Mafi yawancin annabawan nan daga jinsin Yahudu ne wato aka aiko su, kuma aka ba su littafi wato a da suke wa'azi a kan shi. Sannan waɗannan sun zo daga baya, aka wayi gari sun yanke alaƙa tsakaninsu da waɗansu annabawa saboda ƙabilanci. An aiko annabawa sama da guda 300 a cikin Yahudu, amma suna bin kowanne daidai gwargwado. To amma daga lokacin da aka aiko annabin da ba yarensu ba, aka aiko Annabi Isa alaihi salam daga jinsin da ba nasu ba, to sai suka fara juya ma addini baya, sai suka ce ba za su yi musuluncin ba, sai suka koma suka zama kafurai, suka bijire ma bin Annabi Isa alaihi salam. Sannan akwai Nasara, su ma Nasara su ne ake ce musu Kiristoci. Su ma irin abin da Yahudu suka yi shine su ma suka yi. Su ma da aka aiko musu da annabi nasu, Annabi Isa alaihi salam, suka bi shi, suka yi mu'amala mai kyau da shi. Amma da ya zo ya tafi, aka aiko Annabi Muhammad sallallahu wasallama daga cikin Larabawa, su ma nan kabilanci ya motsa, suka ce su ma ba za su bi Balarabe ba. To akan wannan sai suka zama kafurai. Domin shi musulmi shi ne wanda ya yarda da dukkan annabawan Allah gaba ɗaya, ya yarda da dukkan littattafan Allah gaba ɗaya. Allah na gaya mana a cikin Alkur'ani, a cikin aya ta kusan ƙarshe a Suratul Baqara, yana cewa: amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna, kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Me suka ce? La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Wannan shine musulmi, baya kyaman wani annabi ɗaya daga cikin annabawa, baya wulaƙanta littafi ɗaya daga cikin littattafan da suka sauko daga sama, baya wulaƙanta Attaura, baya wulaƙanta Zabura, baya wulaƙanta Linjila, baya wulaƙanta Qur'ani. Wannan shine musulmi. Amma Yahudu ya wulaƙanta Annabi Isa, ya ce masa ɗan shegiya, ya ce masa bayi da uba, sun bi shi za su kashe shi saboda tsabar ƙiyayya. Allah ya ɗauke shi ya kai shi sama. Bar rafa'ahu Allahu ilaihi. Allah sai sanya masa, ya sanya ma wani daga cikin waɗanda suka bi shi ɗin don su kashe shi, ko daga cikin sahabban shi su 12, aka ɗauki siffarsa aka sama wani daga cikinsu, ya fito kamar shi ɗin ne. Suka ce gashi nan, gashi nan, gashi nan, suka kama shi suka kashe. To shine su kuma Kiristoci mabiyansa suna kuka, suna jin haushi, suna an kashe musu annabin Allah. Saboda haka har yau suna jimami, suna rataya shi akan cross, suna jimamin gashi nan an kashe shi. Allah ya ce ba shi ba ne fa, ba shi aka kashe ba, shi yana can wajen Allah, kuma zai dawo kafin duniya ta kare, zai gaya musu ce gani nan, ba ni aka kashe ba, wani daban aka kashe, ina nan daram, mabin da same ni. To kaga su Yahudu da musulmai ne, amma da suka kirin Annabi Isa alaihissalam sai suka zama mai kafirai. Su Kiristoci a lokacin Annabi Isa alaihissalam su musulmai ne, amma da suka ƙibin Annabi Muhammad sallallahu sai suka zama mai, suka zama kafirai. To ta nan ne suka zama kafirai. Amma addinin Musulunci yana musu kallon Kima ba irin waɗancan masu bautar gumaka ba, saboda addinin Musulunci har yau ya yadda idan Yahudu ya yanka dabba, kai Musulmi za ka iya ci. Musulunci ya yadda har a yau idan Kirista yanka dabba za ka iya ci. Za ka iya auren mace daga cikin Yahudawa, za ka iya auren mace daga cikin Kiristoci. Saboda me? Saboda asalin addininsu daga ina ne? Daga sama ne, daga sama ne. Su ne suka bambanta, amma Allah bai bambanta ba. To da ma wannan shine. Amma mace ba za ta aure namijinsu ba, amma namiji musulmi zai aure mace daga cikinsu. Da su ma musulmai ne, amma tun da suka ƙibin annabin da ya zo baya, to sai suka zama kafirai. Shi Allah ba za ka zama musulmi ba sai ka yadda da annabawa gaba ɗaya. Yau ba inda za ka ga musulmi ya ɗauki Bible ya lalata, ko kun taba gani? Ba inda za ga musulmi ya ɗauki abin nan a Taura ko Zabura ya wulaƙanta shi, ko kun taba gani? Amma yau wanda ba musulmi ba, daga cikin Nasara ɗin, daga cikin Yahudun ma, ba ma cikin mushrikan ba, wanda zai wulaƙanta Ƙur'ani ya yayyaga ya sa masa wuta, nawa aka yi? Nawa aka yi? Ko kwanan nan akwai ta a Amerika, wata mawaƙiya ta ɗauko Ƙur'ani ta zo gaban jama'a tana waƙa, tana ɗaga Ƙur'ani tana yagawa a gaban jama'a. Amma a nan Allah ya yi fushi, ya turo wancan mala'ika mai sunan shi a Zara'ilu, nan take make ta, nan take make ta tafi. Amma da yawa Allah yana ƙyale su ai, da yawa Allah yana ƙyale su su wulaƙanta Qur'anin. Takarda suka wulaƙanta ba Qur'anin ba ai. Qur'ani ba wulakantuwa ai. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Qur'ani ya fi ƙarfin a wulaƙanta shi. To saboda haka kowanne daga cikinsu idan zama ya haɗa ka da shi, Musulunci ya baka ƙa'idan yadda za ka zauna da shi. Waɗancan kafurai da ake faɗa da su, mushrikai masu bautar gumaka, idan zama ya haɗa ka da su, akwai wanda Musulunci ya ce ka yi. Idan zama ya haɗa ka da Yahudawa, akwai wanda Musulunci ya ce ka zauna da su. Idan zama ya haɗa ka da Kiristoci, Nasara, akwai yanda Musulunci ya ce ka zauna da su. Idan suna zaune a ƙarƙashin ƙasan musulmai, domin ana samun haka, Yahudawa su zauna a ƙarƙashin ƙasan musulmai, Kiristoci su zauna a ƙarƙashin ƙasan musulmai, to ba a faɗa a tsakaninsu, tsari ake yi da za a zauna lafiya. Ko faɗan da ake tsakanin Falasɗinawa da Yahudawa, ai suna faɗa ne akan an ƙwace musu ƙasa, ai akan an ƙwace musu ƙasa, ba akan sun ƙi shiga cikin addinin Musulunci ba. Da Yahudi daman shiga ailakum dinukum waliya dini, shi ba son ma ka shiga addininsa, ba ya ma so, yana ganin baka isa a maka alfarma ka shiga Yahudanci ba, baka isa ba a maka alfarma, kai ba Yahude ba ka shiga Yahudanci, a baka isa ba. Nasara ne yake son ka shiga addininsa. Kirista ba rabo da wa'azi ta kowace hanya, ta hanyar kyauta, ta hanyar da'awa, ta hanyar kiwon lafiya, ta hanya iri-iri don ka yi sha'awan addininsa ka shiga. Amma bai hude, ka taba ganin bai hude yana tallan addininsa? Ba ya yi. Na ƙarshen su akwai Kiristoci Waɗanda suke da su da musulmai ba wanda yake ya fi wani a mallakan ƙasa, kamar Najeriya, kamar da na bayanin jiya. Yanzu musulmin Najeriya ba zai ce Najeriya ƙasar musulmai ba, ƙasa ce ta musulunci ba yi ƙasa ce dai akwai musulmai a ciki ko? Kirista a Najeriya ba zai ce Najeriya ƙasan kiristanci ba ne, sai dai ƙasa ce akwai kiristoci a ciki. To su ma irin wannan akwai tsarin da ake a zauna da su lafiya, so da baka tunanin zai cuce ka ya kashe ka, sai ku kwana gida ɗaya, kai ɗaki ɗaya ma ana kwana ai ko? Da musulmi da kirista su kwana ɗaki ɗaya, su yi aiki ofishi ɗaya, su shiga mota, eh? Duk ba wanda ke tsoron wani. Ya ma kyauta, ka masa kyauta. Ya tsaya takarar siyasa, ka zaɓe shi, shi ma ya zaɓe ka. Ko ba shi ake ba? Yanzu a Najeriya takarar gwamna ko shugaban ƙasa, musulmi zai iya tsayawa, kirista zai iya tsayawa. Duk wanda ya hau a bisa tsarin Najeriya ba addininsa zai duba ba, 'yan Najeriya zai duba idan zai yi adalci. Amma akwai adalcin? Ba adalcin. Amma tsarin shi ne ƙasar ba ta kowa ba ne daga cikinsu. Ƙasar ana duba haihuwa ne, wa aka haifa a Najeriya, saboda haka zai bugi ƙirji ya ce Najeriya ƙasa ta ce. Wannan ma zai bugi ƙirji ya ce wannan Najeriya ƙasa ta ce. Ya gina coci, ka gina masallaci. A ɗauke ku tare a aikin soja a cakuɗe. Sojojin Najeriya ba a haɗa ake ba da kiristoci da musulmai? Eh? 'Yan sanda fa, Road safety, kowa ma mai ɗamara da musulmai ne da kiristoci. Saboda a nan ba ƙasar wani ba ne, ballantana wani zai zauna ƙarƙashin wani, ballantana a ce akwai haraji da zai bayar. Nan ba mai ba mu wani haraji, sai dai a taru gaba ɗaya ba mu gwamnati haraji. Amma kirista ba zai ba musulmi haraji a Najeriya ba, musulmi ba zai ba kirista haraji a Najeriya ba, saboda dukkansu ƙasarsu ce, ƙasarsu ce. Wata ran mu ga shugaban ƙasa musulmi, wata ran mu ga shugaban ƙasa wanda ba musulmi ba. Wata ran a wata jiha mu ga gwamna musulmi, wata ran a gwamna wanda ba musulmi ba. To da lokacin da ba ta da fitina ba, ba a ma sanin wane ne wane. A ƙasar nan an yi shugaban ƙasa guda biyu, dukkansu musulmai ne, da Buhari da Idiagbon ko? Amma ba wanda ya ɗaga kai ya yi tunanin ma cewa Muslim, Muslim, Muslim. Amma yanzu da saɓani ya zo tsakani, Muslim Muslim ya zama wani abu daban. Sai ka ji kirista ya ce saura kiristan kiristan. Abin an riga an samu saɓani, an samu saɓani. Ba haka aka so ba. An so a zauna ne kowa ya addini, salakum dinukum waliya din. Ya tafi coci ranar lahadinsa, ka ta masallaci ranar juma'a. Waɗanda suke da sauran fahimta har yanzu suna fahimtar saɓanin addini ba zai raba su ba. Akwai kiristan da zai gina masallaci, musulmai su yi sallah a ciki. Akwai kiristan da zai sama musulmi lema don yana sallah a rana, saboda kyakkyawan fahimta da zaman lafiya. To amma galibi ana fakewa da ƙabilanci ne.
Idan faɗa na ƙabilanci ya fara, sai a mai da shi na addini. A ƙasar na an waye gari hatta sata sai a mai da ta addini, ta addini. Ka ji ɗan daba ya zo yana satan kayan mutane, yana fasa kantin mutane, amma yana Allahu akbar, Allahu akbar. To Allah ya hana sata ai. Wani irin Allahu akbar kuma a wajen sata? To wannan shi ne abin da yake faruwa. Saboda haka kowaɗanne daga cikin waɗannan, musulunci ya ba da ƙa'idan yadda za a zauna da su. Da mushrikai, su ba haɗa gari ɗaya da su, garinsu daban, na musulmai daban, saboda babu amincewa. Za mu zo mu ji shine su ba auren matansu, kuma akwai ƙa'ida, idan sun ce za su musulunta sai an musu interview, sai sun yi rantsuwa ba cutarwa za su yi ba, za su musulunta don Allah ne. Amma yau idan Kirista zai musulunta, ba buƙatar su ya rantse, kawai kalma za ka bashi, kalma za ka bashi. Ga tallan addinin musulunci ana ta yinsa a duniya ko ina. Babu addinin da ke saurin haɓaka irin addinin musulunci. Duk duniya ta san wannan, da musulmin da kiristocin da yahudawan da koma wane ne, duk sun san ba addini da ke saurin haɓaka irin musulunci. Allah yana cewa la ikraha fi din, babu tilastawa a shiga addinin musulunci. Da yawa mutum zai musulunta, sai a tambaye shi a ce ba wani tilasta ka ba, saboda addinin musulunci ba a tilastawa, ba a tilasta mutum. In yana sha'awa ya shiga, in baya sha'awa ya yi abin da ya dogara da shi. To yan uwa masu girma, wayannan su ne abubuwan da wato a musulunci ya yi bayani akan yadda ya kamata a zauna da kowa. Ba a ƙulla yaƙi tsakanin musulmai da kiristoci, ‘yan uwan juna ne. Ba a ƙulla yaƙi tsakanin musulmai da Yahudawa, ‘yan uwan juna ne. Amma idan ɗaya ya ɗauki makami akan ɗaya, ana iya ƙulla yaƙi, amma asalan ‘yan uwan juna ne. Bahaushe yana cewa ‘yan uba, ‘yan uba, gida ɗaya ne amma uwaye daban-daban. Addinin asalinsa musulunci ne, ya samu aka samu matsaloli a hanya. Annabi ɗaya idan mutum ya ce baya son sa, to ya rusa addinin gaba ɗaya. Duk wanda ya daga addini annabi ɗaya daga cikin annabawan Allah ya ware shi, ya ce shi baya son sa, to ya rusa addinin gaba ɗaya. To yan uwa, wannan shine. A Ubangiji subhanahu wata'ala yana mana bayani game da waɗanda za mu zauna lafiya da su da waɗanda ba a zaman lafiya da su. Duk waɗanda aka yi magana a kansu, an banna masu bautar gumaka, duk sauran nan musulunci ya shirya a zauna lafiya ne. Musulunci ya shirya a zauna lafiya tsakanin musulmi da Yahudu. Musulunci ya shirya a zauna lafiya tsakanin kiristoci da Yahudu. Haka suke so uku ɗin nan, kowannensu yana jin Annabi Ibrahim salam nashi ne. Yahuda suna tunƙaho da Annabi Ibrahim salam, kiristoci suna tunƙaho da Annabi Ibrahim salam, musulmai suna tunƙaho da Annabi Ibrahim salam, kuma shi ne asalin addini a yi, shi ne asalin addini.
Saboda haka ashe asalin guda ɗaya ne, wani abu ne ke zuwa shiga tsakani. To muna fatan Allah ya ba mu ikon fahimtar yadda ya kamata mu zauna tare. Na'am. Okay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة، والله قدير، والله غفور رحيم.
Na'am. To karatunmu ci gaba aya ta 7 a cikin suratul Mumtahana. Allah maɗaukaki yana cewa asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaitum minhum mawadda. Ku mutanen Madina da kuka baro ƴan uwanku a Makka, addini ya raba ku, kuka zo Madina kuna musulunci, su kuma suna Makka suna mushrikanci, suna bautar gumaka. Allah ya ce da sannu za su dinga dawowa gare ku suna musulunta, suna dawowa cikin addinin musulunci. Haka kuma aka dinga yi, sai mutum ya je ɗan uwansa ya yi hijira ya zo ya musulunta, wannan ma ya ga ɗan uwansa ya yi hijira ya zo ya musulunta. Mutum yana Madina sai ya ji matarsa ta yi hijira ta zo ta musulunta, babbansa ya zo ya musulunta, ƙaninsa ya zo ya musulunta, har family ɗin su sake yaɗewa kuma. An yi wannan kusan kashi 80 cikin 100 haka aka yi. Mafi yawancin mutanen Makka sun dawo Madina sun haɗe da 'yan uwansu sun musulunta. To shi na Allah ke ma musulmai albishir, ya ce ku kwantar da hankalinku, da sannu 'yan uwan naku da kuke faɗa da su, ku haɗu a filin Badar, ku haɗu a filin Uhudu, a ina ne ku yaƙi junanku, to za ku dawo ku haɗe ma junanku. A yaƙin Badar abin da sahabbai suka yi, su sun taho daga musulunci, waɗancan kuma mutanen Makka sun zo daga kafirci. To sai mutum ya dubi ɗan uwansa na jini wanda suke ciki ɗaya, ciki ɗaya, sai ce da shi zai faɗa, saboda fifita addinin Allah akan komai. Jama'a, wannan shine imani. A ce addinin Allah shi fi daraja a gurinka fiye da kowa. Ɗan uwanka mai bautar gunki kana iya fuskantansa a wajen yaƙi. Ɗan uwanka da kuke ciki ɗaya ko uba da ɗa su fuskanci juna a filin yaƙi, duk an yi wannan to da tsabar su nuna su Allah suke so. Duk wanda baya son Allah, kowane ne shi, ba sa tare da shi. To da yawa suka dinga zuwa suna musulunta. Shine Allah yake cewa wallahu qadir, Allah yana da iko akan haka, ya sake haɗa ku ku zama dangi ɗaya a ƙarƙashin musulunci. Wallahu ghafurur rahim, kuma Allah mai gafara ne mai rahama, zai gafarta musu ƙinku da suka yi, da zaginku da suka dinga yi, da cutar da ku da suka dinga yi, da lalata muku dukiya da suka yi a garin Makka, da ƙwace muku kadarori da suka yi a garin Makka. Duk idan sun musulunta Allah zai gafarta musu. Al-islamu ya jubbu ma qablahu. Duk ta'asan da mutum yayi idan ya musulunta, laifin da bayan an shafe shi. Idan mutum ya ga musulunta a yau, to duk sabon Allah da ya a baya an gafarta masa. Da waɗanda suka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, da wanda suka zo suka faɗa da shi, da wanda suka kashe sahabbai, duk idan sun musulunta Allah ya ce ya yafe musu. Na'am.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
Na'am. Shi ne Allah ke fayyace wato irin waɗanda ba musulmai ba, waɗanda za a yi zaman lafiya da su, kamar da na karanto ɗazu a baya, domin kada musulmi ka ɗauka duk wani wanda ba musulmi ba abokin gabanka ne. Ba za ku yi ka yi ciniki a gurinsa ba, ba za ka shiga mota tare da shi ba, ba za ka ba shi hayan gida ba, ba za ka ba shi hayan shago ba, ba za ka yi ciniki a gurinsa ba, ba haka ake ba. Abun ba gaba ba ne, ba gaba ba ne. Shi addininsa daban, naka daban. Za ku iya zaman makotaka. Kuna ganin ma'aikatan gwamnati, sai ka samu a compound guda ɗaya, a estate guda ɗaya, wannan gidan musulmi, wannan gidan ba musulmi ba. To saboda haka ba gaba aka ce mu yi ba, a'a, mu zauna tare, mu fahimci juna, kowa ya yi addininsa. Kar ya hana ka addininka, kar ka hana shi nasa. Za ku iya haɗin gwiwa na tsaro na zaman lafiya. Za ku iya haɗin gwiwa na yadda za ku dinga ba wa junanku shawarwari domin a zauna lafiya. A shekarun baya a nan Kubwa muna da wani haɗin kai tsakanin musulmai da kiristoci. Idan aka samu wani musulmi yana da saɓani da kirista, to sai ya kawo mana, sai mu zauna mu duba mai zai faru. Muna zama da kiristocin, haka aka haɗa mu da limamai da fastoci da shugabanni, ana zama. Idan akwai matsala tsakanin wani coci da wani masallaci, sai a zauna a tattauna, a zauna a tattauna. Kaga wannan abu ne mai kyau. To da duk an yi, amma abin yanzu bai ɗore ba, bai ɗore ba. A shekarun baya, kamar shekara 12 da suka wuce, ga wanda yake nan zai iya ganin ba sau ɗaya ba sau biyu ba, fasto zai zo nan mu fita tare da shi. To za mu je aiki ne, za mu je aikin sasantawa ne. Haka za mu je, in masallaci ne mu je gaba da, in coci ne mu je gaba da, a samu a sasanta. Amma daga baya abin mai ɗorewa, abin bai ɗore ba. To ba ana son a yi ta faɗa ba ne, ba ana son a yi ta gaba ba ne, ana so ne kowa ya riƙe addininsa ya yi. To shi ne Allah ke cewa Allah bai hana ku ku yi zumunci da waɗanda suke ba musulmai ba, waɗanda ba yaƙi kuke da su ba. Ba wanda zai gaya maka cewa musulman Najeriya akwai yaƙi tsakaninsu da kiristoci, ba wanda zai gaya maka wannan. An samu saɓani a wani guri, to wannan wani abu ne daban. Amma a ci an ƙulla yaƙi tsakanin musulmai da kiristoci, babu wannan. To in dai babu wannan, to ga ƙa'ida yadda za a zauna. Za ku yi zaman lafiya, za ku yi makotaka, za ku yi aiki tare. Kirista zai ɗauka musulmi direba. Nawa aka yi? Za a je Enugu Disamba, ko direbansa musulmi ne, da shi za a je Enugu a sha giyar shi kuma sha mineral, ba shi kenan ba, kuma a dawo tare. Eh, a dawo tare. Shari'a ba ta hana wannan ba. Abinda shari'a ta hana shine idan Ya ci mutuncin addininka, to wannan ba za ka zama ba. Duk wanda ba musulmi ba, idan zai ci mutuncin addininka, to ba yadda kai mu'amala da shi ba. Don da mutum ya ci mutuncin addininka a musulunci, gara ya zagi mahaifinka. Wannan shi ne. Duk wanda ya san mutuncin musulunci, ya san menene musulunci, da mutum ya ci mutuncin musulunci, gara ya ci mutuncin iyayenka. Saboda haka wannan shine ka san addini, kana fifita son Allah da manzansa, kana ganin darajar Alkur'ani, ba za ka yadda wulaƙanta Alkur'ani ba, to kai ne musulmi na kirki. Amma a wulaƙanta Ƙur'ani baka damu ba, a wulaƙanta manzan Allah sama baka damu ba, to musuluncin ka akwai ayat tambaya a ciki, akwai ayat tambaya. To shine Allah su irin waɗannan waɗanda ba musulmai ba, ba su yaƙe ku ba, walam yukhrijukum min diyarikum, ba zo sun kore ku daga gidajenku ba, kuna zaman lafiya, an tabarruhum, ku musu adalci, wa tuksidu ilaihim, wato ku zauna da su lafiya, ku musu adalci. Allah yana son masu adalci. Za ka iya masa kyauta, zai iya maka kyauta. Za ka iya gayyatar shi, zai iya gayyatar ka. An maka haihuwa, ka kira walima, za ka iya kira makocin gwamna ba musulmi ba, ka ce logashi. Ka yanka ragon layya, za ka iya ɗaukar nama shi ma ka bar shi, ka ce gashi muna layya. Da duk wannan za a iya yi a tsakani, an dai zamana cewa ba a tsammanin wani zai cutar da wani. Amma kana tsammanin zai sa maka wani abu, ko shi yana tsammanin za ka sa masa wani abu, to kar ma ka fara. Shi sa za ka samu a yau ana taka tsantsan, kana jin tsoron ka ɗauki abinci ka ba mai kirista, kada samu wani tsautsayi, wani abu ya makale masa a wuya, ya ce to daman to kaga an samu fitina. Shi sa ka yi taka tsantsan. Ko goro ne, kun san goro yana shakewa, to kai ka ba shi goro da kyakkyawan niyya, da kyakkyawan niyya sai abun nan. Ko ka ba shi magani na Islamic, ba maganin pharmacy ba, sai da takatsantsan. Takatsantsan, don maganin zai zuwa ya masa wani abu daban, sai fara tunanin ai an yi ne don a cutar da shi. Sai an yi takatsantsan. Ko ka ba shi gurin kwana, ku kiyaye, ya zai kwana a ɗakinka kuma ya mutu, to wannan ai ka shiga uku ai. Ko musulmi ne dan uwanka, an baka san daga inda yake ba, wallahi kar ka ba shi masauki. Ko me za ka yi, ka dinga lissafi da mutuwa, ka dinga lissafi da mutuwa. Karka ce don kwana ɗaya, wa ya ga maka kwanan su bai kare ba? Eh, a barka da gawa a cikin ɗaki, ka je ka gama 'yan sanda ka ce ga ka sauke bako kai a garin gwaninta, kuma gashi ya kwana ya mutu. A nan za ka gane cewa ba ka yi gwaninta ba, ko kuwa ne ba ka yi gwaninta ba. Shi na ake ga matasa a yau, ka tsinci waya a titi ka ɗauka, wallah yana da haɗari. Komin tsadan wayar ka batta a gurin, domin haɗarin da ke cikin ɗaukan waya a titi, ko ka sayi waya ta hannu, wallahi ran da matsala ta murɗo sai ka gummace, wallahi ba ka ma taɓa ganin da ake aje waya ba. A dinga kiyayewa, matasa masu garaje, a dinga kiyayewa, Allah ya kiyaye. To waɗannan su ne wanda ba hana mu mu yi mu'amala da su ba. To yanzu za mu ji waɗanda aka hana mu yi mu'amala da su. Na'am.
إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم، ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Na'am. To Allah ya ce inna ma yanhakumullahu anil ladhina qataluukum, waɗanda Allah bai yadda ku yi zumunci da su ba, ku yi mu'amala ta ƙudda ƙudda su ba, to su ne waɗanda suke yaƙanku. Dama abokin gabanka ne, neman ka yake yi ya kashe, kana neman sa ka kashe, to kuma wace mu'amala za ku yi da shi? Kaga ba abin da zai haɗa ku ai. In ka yadda ka haɗa kai da shi, ai kai ka kashe kanka da kanka kenan. Dama abokin faɗa ne. Wa akhrajukum min diyarikum, suka fitar da ku daga gidajenku. Ka duba tarihin Makka, naka dinka fitar da sahabbai, ana koransu, ana musu wulakanci, ana ɗiban kayansu, ana farfasawa, ana zubarwa a titi. A haka suka bar garin Makka suka tafi Madina. To yanzu irin wannan me zai haɗa ku da su? Dama tsakaninku da su faɗa ne. Wa zaharu ala ikhrajikum, kuma ba ma ɓoye suka yi ba, ƙiri-ƙiri suka fito suka nuna wato ba masu maƙiyanku ne, suka tasa ku a gaba suka ce ku bar musu garinsu, alhalin kuma garinku ne. To irin wannan su ne Allah ya hana ku an tawallauhum, kuwa su haɗin kai, wato ku zama kuna mu'amala da su ta ƙud da ƙud. Allah ya ce to man yatawallahum, duk wanda kuma bai ji gargaɗin da Allah ya masa ba, ya je nemi haɗin kai da su, fa ulaika humuz zalimun, wayannan su suka cuci kansu, su suka cuci kansu. Idan suka sa muku wata guba, ku ka cuci kanku. Idan suka yi fako cikin dare suka kashe ku, su suka cuci kansu, ku ka cuci kanku. Duk wanda ake faɗa da shi, to ba zai baka masauki ka karɓa ba, ba zai baka abinci ka karɓa ba. Yanzu mage ce ta ce da ɓera, ka zo ga masauki, akwai hankali nan? Ɓera yana da hankalin ya yadda? To kamar haka ne misali. Dama abokin faɗa ne, neman kisa yake yi, to kuma ya gayyace ka, kuma ya ce ka zo, zai baka kariya ko zai taimake ka. Wannan kenan. To sai magana batun mata waɗanda suke Makka za suna hijira zuwa Madina. Bari mu ji abin da Allah ya faɗa game da su kuma insha Allah.
يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن، الله أعلم بإيمانهن، فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن، وآتوهم ما أنفقوا، ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن، ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم، واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا، ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم.
Na'am. To yan wa nan maganan mata ne wanda suke hijira daga Makka zuwa Madina bayan an yi sulhu Hudaybiya. Akwai sulhu da aka yi tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da mutanen Makka, ana cewa sulhul Hudaybiya. A wannan daga bayan wannan akwai mata da suka rinka hijira daga Makka zuwa Madina. To me matsayin wannan matan? Da dama suna da mazaje a Makka kafurai, kuma sun ƙaura, sun musulunta, sun koma Madina. Ana ganewa, mushriki ne a garin Makka, matarsa sai ta musulunta, shi bai musulunta ba. Ta yi hijira daga Makka sai ta koma Madina, ta kai kanta gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar da kowa musulunta yake yi. Suka je masallaci aka karɓe su. To meye matsayin aurensu da wayancan mazajen? Kuma yanzu idan an karɓe su ya za a yi da su? To shine Allah fayyace mana a cikin wannan aya. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da kuka imani, idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin, idan mata muminai suka taho daga Makka suka yi hijira suka zo gare ku, famtahinuhunna, to ku musu jarabawa, ku musu interview, ku tambaye su me yasa suka yi hijira daga Makka suka baro mazajensu suka zo Madina. A tambaye su a ji mai kawo su. Za su ce sun musulunta, sun zo don su musulunta ne, sun zo za su musulunta. Ta aka ce a musu jarabawa, a sa su rantsuwa, sai sun rantse da Allah akan sun zo ne don su yi musulunci na gaskiya, sun zo ne don su yi musulunci na gaskiya, ba kawai sun gudu daga gari ba ne sun bar mazajensu sun zo Madina. Ba za a bar su haka ba. Idan aka ɗaura musu aure da mutanen Madina musulmai, me zai faru idan mijinta kuma ya taho daga Makka ya ya biyo sawun matar shi? Akwai rigima ko babu? Ina Allah ce kar a yi abin a cikin rigima. Idan mace ta musulunta, to ba ita ba mijinta mushriki. Na farko auren ya mutu, ko da ya zo ya biyo bayanta, sai a ce tunda matarka ta musulunta, to a musulunci, ƙa'idar musulunci, aurenka da ita ya mutu, ba kai ba ita. Shi na alamar hakiki cewa a musu wannan interview su yi rantsuwa cewa wallahi za su musulunta ne saboda Allah. Su ne kaɗa yake musu wannan. Kirista idan ta zo ta musulunta a yau ba sai ta yi rantsuwa ba. Ba Yahudiya idan ta zo ta musulunta a yau ba ce su yi rantsuwa ba. Amma mushrika mai bautar gunki idan ta zo ta musulunta sai ta yi rantsuwa. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, idan kun fahimci lalle ne sun shiga musulunci ne domin Allah, Allah ya ce fala tarji'uhunna ila al-kuffar, kada ku mai da su Makka, sai ku koma gurin mazajenku. Ya za ki bar mijinki a Makka ki ce kin zo kin musulunta? Ba a yin haka nan. Ta musulunta, Kuma a kore ta, ta koma kuma cikin dangin da wanda ba musulmai ba. Kuma ko yanzu muna samun irin wannan matsalan aiko, yarinya ta zo ta musulunta, danginta ba musulmai ba ne, ta zo ta musulunta, to mu ba za mu riƙe ta ba. Idan muka ce ta koma cikin danginta, ai an cutar da ita, ai ba a taimake ta akan musuluncinta ba. Yana da haɗari, mu mun jefa kanmu a cikin haɗari a gurin Allah. Amma bisa tsarin ƙasar da ake zaune, bisa tsarin ƙasar da ake zaune, da ƙasar musulunci ne wata ta musulunta, to musulunci ne zai kare ta. Amma ƙasa irin ta Najeriya da aka ɗauka duk ɗaya muke, to kaga harka ce ja, sai an shiga da lauyoyi, an yi wane ne, an yi wane ne, an duba shekarunta, ai ta isa ta musulunta ko bata isa ba. A Najeriya idan mutum yaro bai kai shekara 18 ba, bai isa musulunta ba yi, ko kuwa ne bai isa musulunta ba. A nan ne idan ya musulunta ya kawo kansa ga musulmai, to ba abin da za a ‘yan uwansa za su iya yi. A nan kana da lauya zai iya zuwa ya tsaya masa, a ce shekarunka nawa? Shekara 18. A ce to kun gani ko ya isa musulunta, ya mallaki hankalin kansa. Amma shekara ƙasa da 18 sai a ce ina, yana kuka ko tana kuka, za a mai da hannun iyayenta. Amma Madina garin musulmai ne, musulunci yake jagoranci da hukunci a garin Madina. Saboda haka musulunci ne zai magana da su kafirai din, gwamnati da gwamnati kenan, gwamnatin musulunci da gwamnatin kafurci. To shi ne Allah maɗaukaki yake cewa fala tarji'uhunna ila al-kuffar, kada ku mai da su wajen kafirai. La hunna hillun lahum, bai halatta a mai da su a gare su ba. Wala hum yahilluna lahunna, saboda bai halatta mijinta kafiri mushriki ya sake riƙe ta a matsayin matarsa ba. Ita ba daman kuma ta zauna ƙarƙashin mushriki. Mun san ba aure tsakanin musulmi da mushriki ko? Ɗazu mun yi magana. Amma akwai aure tsakanin musulmi da Ahlul kitabi. Za a iya auren Bayahudiya, za a iya auren Kirista, amma ba za a iya auren pagan ba, ba za a iya auren idol worshiper ba, ba aure tsakaninsu. To su mutanen Makka masu bautar gumaka ne, kaga ba aure tsakaninsu da matansu ɗin da suka musulunta. Me za a yi? Ya ce wa atuhum ma anfaqu, sai a tambayi mijinsu na Makka mushriki, a ce to ga matarka nan ta zo ta musulunta, menene ka kashe a kanta na sadaki? Saboda haka sai magana sai a bashi, gwamnatin musulunci sai ta biya shi fansa, gwamnatin musulunci ta biya shi fansa. Ana ganewa? Sai gwamnati ta biya shi, saboda haka sai koma. To idan aka biya mijin baya, ka mushriki ya koma, to yanzu kuma suna iya auren musulmai yan uwansu. Da Allah ka zaga ka sama amirin zai sama nan ya ce ma wasu yaran na sauko da Allah. Musulmai kuma suna iya auren su. Wala junaha alaikum an tankihuhunna, babu laifi ko ku aure su, sai ku ba da sadaki. Idza ataytumuhunna ujurahunna, idan ataytumuhunna ujurahunna, idan kun ba su sadakin su. Yanzu sun bar mijinsu na baya, sun bar mijinsu na baya, yanzu a ɗaura musu aure da sabon miji, wato musulmi kenan. An gane wannan? Ana fahimta? Yawwa.
An raba ta da mijinta na baya mushriki, yanzu ta yi samu bazawari daga cikin musulmai, saboda haka zai ba da sadaki a ɗaura musu aure. Wala tumsiku bi isamil kawafiri, amma kar ku riƙe mata don sun musulunta kawai ku kama su, wato ku aure su ku ba sadaki, ba ku warware da mijin baya ba, sai an warware da mijin baya. In ba haka ba akwai sauran fitina aiko, akwai sauran fitina. Musamman su matan a wannan zamani suna da wani abu da yawa, sai ka samu a mace a Makka idan mijinta ya bata mata rai sai da sai bari ma ka gani zan gwada maka, Madina ma zan tafi, Madina ma zan tafi musulunta in aure musulmi. A wannan ai tsokana ce ko? To kaga don da aka masa irin wannan, ai akwai abu a ran shi, akwai abu a ran shi, zai iya zuwa ya tada fitina. To shi sa aka ce a warware tukunna, a warware ba sai haddasa wata fitina ba. Was'alu ma anfaqtum, idan matan Madina ne suka bar musulunci suka koma cikin kafirci, to sai ku nemi haƙƙinku don ta yi wa samu haka. Ba lalle ba ne kawai a ce abin nan mushrikai ne suke zuwa suna musulunta, a iya samun tsautsayi musulmiya ita ma kuma ta kafurta. Kuma ko yanzu ana samu aiko kashi 99 ko da 8 masu musulunta daga kiristoci ne suke musulunta, amma ana samun ɗan abin da ba za a rasa 2 cikin 100 wanda musulmi zai kafurta saboda wata mata da za a bashi ko wani aiki da za a samu masa. Kaga idan sun samu irin wannan sai a ta nuna shi foma musulmi, foma musulmi ya iya karanta Fatiha, ya iya karanta sura, amma yanzu ba musulmi ba ne shi. Ya zo an masa training, ya zama fasto, ya ga yana cin abinci hankalinsa a kwance. Na taɓa gama da irin wannan a wani asibiti a Kano. Na raka wata mahaifiyarmu asibitin ido, samu wani fasto ya tara su, wai kafin a ba su magani sai an musu wa'azi. Lalle ka na ganta na jihajiya ki fito, ai wannan ba naku ba ne. To da ya gama ashe na jin haushi na, sai fito ya ce kai wannan matashin na barka da Allah, ya za ana wa'azi ka zo kana fitar da mutane? Ce ba ta ce wa'azinka bai shafe ta ba. Sai ja ni gefe ɗaya muka zauna, yana bani tarihi, wai ai shi ma da musulmi ne ai ya kafurta, yanzu gashi yana jin daɗi, an siya masa mota, an yi wane ne yake gaya mun. Nace to ka nuna baka san musuluncin ba san da kake musuluncin, da ka karanta suratul Zukhruf da ka san baka da wayo. Dan an sa maka mota, an duniyar gaba ɗaya ba aka baka, an cuce ka ne. Ka koma ka karanta suratul Zukhruf za ka dawo. To ko ya dawo ko bai dawo ban sani ba. Ana samun musulmi ya kafurta jefi jefi. To shine Allah ce kuma matanku musulmai idan suka kafurta suka koma Makka, to kuma ku ce su biya ku haƙƙinku. Idan nasu suka musulunta ku biya su haƙƙinsu. Ba sai a zauna lafiya ba. Allah ya ce zalika hukumullah, wannan shine hukuncin Allah. Ya hukumu bainakum, da yake muku hukunci a tsakaninku. Wallahu alimun Hakim. Allah subhanahu wataala masani ne mai hikima, subhanahu wataala masani ne mai hikima. Saboda haka nan shine za mu tsaya insha Allah a darasinmu na yau. In Allah kan gobe za mu je sauran bayanan mata da suka musulunta, waɗanne irin ƙa'idoji ake ba su.